Sharhin labaranmu na daren yau a jamhuriyar Nijar za mu duba ne dangane da nasara da kuma wato ƙalubalen da sojojin wato jamhuriyar Nijar ɗin ke fuskanta, musamman ma a daidai gaɓar da ake ganin cewa nasara na neman zuwa ga sojojin. Sai dai ana ganin akwai ƙulle-ƙullen Turawan yammacin Afirka a yanzu haka da ma ita kanta ƙasar ta Faransa. Ana dai ganin cewa hasashen da masana ke yi na samun 'yanci da Nijar take da shi da kuma wasu manyan abubuwa na ayyuka da aka ga ƙasar ta fara fuskanta a yanzu haka. Haɗin gwiwar rundunar sojin da Mali da kuma Burkina Faso na ci gaba da taimaka ma jamhuriyar ta Nijar ɗin. Sai dai kuma a wannan sati ne ake sa ran ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta zama na musamman domin dai yanke hukuncin amincewa da mulkin sojin ko kuma rashin amincewa da shi. Zaman da ya taron da zai samu halartar shugabannin ƙasashen Afirka da dama, ciki kuwa har da shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ma Chadi. Ana ganin cewa dai a ranar za a zauna domin zartar da hukunci na ƙarshe dangane da sojojin na Nijar, musamman ma a bijirewa da suka yi ma wato sojoji ko kuma a ce ƙungiyar ta ECOWAS. Ana dai ganin sojojin na Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Tani Abdulrahmani suna ci gaba da bijirewa ECOWAS. Sai dai kuma sojojin suna ganin rashin adalcin da ECOWAS ɗin ta yi musu a daidai lokacin da ta tilasta musu da dole su saki shugaba Muhammad Bazoum ko kuma su dawo da mulki a cikin sati 2. Yanzu haka dai ana ganin cewa babban abin da ke ƙara kawo takun saƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ta ECOWAS yana da alaƙa ne da rashin sakin shugaba Muhammad Bazoum da sojojin ba su ba. Wasu na hasashen cewa matuƙar dai aka saki Bazoum ɗin ko kuma aka ba shi damar ya nemi mafaka a wasu ƙasashe, hakan na iya kawo ƙarshen wannan juyin mulki ko kuma tsangwama ma Nijar ɗin da ake, musamman ma batun wato a wannan takunkumai da aka ƙaƙaba ma jamhuriyar ta Nijar. Duk da yake dai ana ganin cewa takunkuman sun fi shafar wato yankunan Najeriya, musamman Afirka da kuma wato arewacin Najeriya na ci gaba da samun matsin lamba da kuma shan wuya a ɓangaren kasuwanci. Takunkuman dai ba iya jamhuriyar Nijar ɗin ya shafa ba, ya shafi ƙasashen Afirka wanda suke makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar, domin kuwa kasuwanci da dama ya tsaya. Ku tafka muhawara a kai. Wassalamu alaikum.